إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ya Allah, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka ranan da ma zaka sa a bisa mu, ka sa Ahlus sunna su bisa mu. Sa'annan Allah, ka sa mu kwanta kabari Ahlus sunna. Sa'annan in kiyama ta yi, ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ka sa mu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan la babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka, wata mai albarka, rana mai albarka. Muna cikin watan Safar, yana da kwana 23. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekaru 1447 years, bi mana shekara 1447. Ya yi daidai da miladiyar Annabi Isa 2025. Muna cikin wata na wato August ko? Yana da kwana daidai 17, bi mana 17 days kenan na watan August. Ga munan nan masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlasi. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi. Sannan abinda muke roƙon Allah na biyu shine Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan sunnan manzo Allah, kyakkyawan biyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kai addini akan basira da wayewa. In ba tabbatuwa kan sunna ba, she wa'ansu su yi wasa da kai cikin addininka. Shi sa tabbatuwa, roƙon Allah ya tabbatar da kai kan sunna ba wasa ba ne. Shi sa muna roƙon Allah na farko kyakkyawan ikhlasi. Duk abinda Ahlus sunna za ku yi, ko ya kyansa yake, in ba ku gyara niyya ba, bi ma'ana an yi saboda Allah ba, shi zama aikin banza. Shi sa muna roƙon Allah, ya Allah ka gyara muna niyya. Sannan abu na biyu, Ubangiji Allah ka tabbatar da ayyukanmu akan kyakkyawan biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har ila yau bayan Allah muna tare da surar nan tamu, Suratul Nahl, wanda yake mun faro tafsiri sannu a hankali. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana raddi yana bayani. Ubangiji Allah na raddi yana bayani. Raddi shine in kafirai suka yi mugun magana sai Allah ya musu raddi, bi ma'ana Ubangiji Allah ya ba su jawabi. Shi yasa a yi mugun magana cikin musulunci a ba da jawabi addini ne. A yi maganar da bai dace ba a zo a ba da jawabi addini ne, ibada ne. Shi yasa kaka rudu da waɗansu cikin tafiyar sunna da suke cewa karatun ma raddi zalla ne. Raddi shine karatu. Raddi shine karatu. Domin ka duba nan Allah raddi yayi da aka ce ya kai Annabi Muhammad, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi Fil aswaq. Wani wurin kuma suka ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Suna mamaki, suna kwankwanto, me yasa wai ni Allah na aiko musu mutum irinsu? Sha Allah ce a'a, ai dama sunna ta ce ni Allah ban taba aiko ba annabi zuwa ga al'umma mutane face mutum. Shi Allah da kanshi ya raddi. To raddin ne shi ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Dame bil bayyinati waz-zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Allahu Akbar.
Sannan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalanci masu makirci. Makirci shine babban makirci. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Akwai wani littafi da babban malaminmu ya buga shi, a Sheikh Mansur Anas, a Sheikh Mansur ibn Sheikh Anas daga Tacima, ya buga littafi ya ce salatuka jannatuka, sallanka aljannaka. Bi ma'ana ranar tashin alkiyama akwai ƙofa da ake kiransa ƙofar masu sallah. Kisa in kai sallah mai kyau shi ka bi wannan kofan ka shiga gidan aljanna. Abin da sa na shigo ga jumlatun i'tiradiyya shine zan yi tambaya ne, zan ba da littafin kyauta, amma shi da tambaya a doko mai littafi Ahlus sunna wal jama'a. Zan yi tambaya, in ka ba da jawabi sha baka littafin kyauta. Sannan mun kuma kan mu baka shi mun duba fuskanka mu gani mai karantawa ne ko zaka bar littafin yayi kura ne.
Allahu Akbar.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Allahu Akbar.
Ubangiji Allah ya yi kalubalanci makirai. Ya barakallahu fika. Ubangiji Allah ya kalubalanci kafirai. Ya ce, afa amina alladhina makaru sayyi'at, shi yanzu waɗanda suke kulle-kullen makirci, shi yanzu sun amintu Ubangiji Allah ba zai iya kife kasa da su ba? Bi ma da yake su ya kife, ya doki kasa ya kife su. Hankalin kuna kwance, kuna kulla da Allah makirci, hankalin kuna kwance, kana mugun aiki. To abin tambaya shine, wa zai gaya min in ana bayanin makirci, makirci wanne ne babban makirci na farko? Number one. Makirci number one. Ba kabila kai bo, kabili bo. Magana mai kyau sosai nake so. Makirci number one shine me? Allah ya yi. Ya ce makirci number one, Allah ya riki da gaskiya ne. Haka ne. Kama ka takaita shi ne, da na so ka ce makirci number one al-ishraku billah. She ya gama wa, ya gama kowa da kowa, shi sa ga littafin ka. Babban makirci shine a ce Allah ya riki da. Babban makirci shine a ce Ubangiji Allah subhanahu wataala na da abokin tarayya. Babban makirci shine a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suna cewa ya annabi Muhammad, ya kai ma'aikin Allah, yanzu a ja'ala al-aliha, as-su'al nan ga al-istifham lil inkar, bi ma'ana yunkiruna dhalik. Yanzu manzo Allah kai da kanka bai baka mamaki a ce za a sanya abin bauta sama da kasa da duniyan ga duka, abin da za mu bauta ta mai guda ɗaya. Habba, abin gana da ban mamaki. Wai su maganan na da ban mamaki, alhali ko suke da ban mamaki, suke da ban mamaki. To shine Ubangiji Allah ke bayanin wayannan makirai. Sannan makirci na biyu, ya ku bayin Allah, Waɗanda suke faman su yi ma manzo Allah makirci, a sa ma manzo Allah suna, an sa manzo Allah mawaki, aka ce mawaki ne, wani wurin ma aka ce sha'iri ne, wani wurin aka ce ma majnun ne. Kai akwai da suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. To wannan duka makirce makirce ne. Yana daga cikin makircin da suka yi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ku manta ba, da manzo Allah zai hijira, an shirya mai ko ba shirya masa ba?
An shirya.
Da kyar manzo Allah hijiran nan. To kaga wannan duka makirci ne. Sannan muka kuma komo kasa, akwai makirce makirce da ake yi yanzu haka. Allah kurin ya san kulle kullen da ake muku. Kowanne daga cikin mu Allah kurin ya san abin da ake maka. In ba don Allah ba, da Allah zai buɗe maka kai mamaki. Wani bi abin da aka kulla maka yau da safiyan ga Allah ya barka sere, baka sani ba, kana dariya, kana cin tuwo kana dariya. Wallahi in ba don Allah na tsakanin mu da mutane ba, da ko huci ba mu yi, da ko cin abinci ba mu yi, da Malam Umar ko Qur'ani da baka haddace ba, domin wani bai yadda ka haddace. Da yanzu kana nan ka samu wani boko baka samu ba, da kana tura ga da baka tafi ba. To shine Allah ke bayani, afa amina alladhina makaru sayyi'at, shinna wa'inda ke makaru sayyi'at, ai bi ma'ana amilu sayyi'at, wa'inda suka wato suka shirya makirci, amilu almakarat as-sayyi'at, suka kulla makirci mummuna. Babban mummunan makirci shine ka hada Allah da wani. Shi yasa akwai makircin da automatically wutan jahannama zai kai ka, saboda Allah shi kane da duwa. Allah bai da kama fa, bai da kama, ya fi ƙarfin kowa, ba kwatanta kowa da Allah. Duk abin Allah ba kwatanta kowa da shi. Shi yasa yan Tijaniyan Ghana suka ban mamaki. Wani ya zo yana faman ya kwatanta maganar Shehu Tijani Muhammadul Bakari da na Allah, kuna kiran wani in zo. To ku ba bayan Allah ba ne, ko ku Qur'ani na ba ku ciki? Ana faman a doki Salatul Fati a kwatanta maganar Allah da shi. Yanzu shi Shehu Tijani misali ma ba ma mun yadda ba ne. Sallah akwai cikin ibada akwai abubuwa da yawa su girma. Akwai falalan sallah ko akwai falalan azumi, akwai falalan zakka, akwai falalan umra, akwai falalan karanta Qur'an, akwai falalan sadaka, akwai falalan jima'i. Jima'i ma kana yana baka lada, ko ba ka ba? Don Allah, Shehu Tijani zaka gwada matsayin salatinka, zaka gwada matsayin salatinka, ka rasa abin da zaka kwatanta shi da shi, Shehu Qur'ani. Qur'anin nan ko maganar Allah. Wai kuma ana jiran kuma shi musulman kuma shi duka, wai ana jiran mu mu zo mu bashi jawabi. Ai ya kamata tunda wani zai doki wani magana ya kai wurin maganar Allah, shi ku ce malam muna tare da kai, amma a bar muna Qur'ani, ko ba ka ba? Wai za a karanta abin guda sannan a samu falalan Qur'ani so 6,000. Wai batun falala ake yi, batun falala ake yi, ba daraja ba. Ha, yanzu kuna da limami gane ba? Ai yana da almajirai. Yanzu sha ce wani almajirin shi, magana almajirin shi nan yana daidai da liman so 100. Ba suna da limami gane ba? Shi a ce cikin almajiran shi, shi a ce liman kaga almajirin kaga maganar shi guda na daidai da naka so 100. An kare lafiya. Akwai na kuma shi rasul jarima, sha nuna cikin almajiran shi kuma shi, sha ce a Shehu aini almajirin kanga in ya jefa magana guda ba samun darajar shi, sha ai naka 100. Don Allah zan tambaye ku, an fifita shi kan Shehu ko ba fifita shi ba? To amma wai da aka kwatanta Salatul Fati da Qur'ani so darin na ba fifita Salatul Fati kan Qur'ani ba. Ban taba ganin wawaye kamar ku ba. In ba ku yarda da wawanci ba to ku kafirai ne. In ma ku zabi guda, in ma wauta ko me ko kafirci. Har za a zo kuma shi wai a zo a convince mu, wai mu zo mu zauna mu tattauna a bar mu gamsu. In an karanta Salatul Fati guda ba daraja ba falala, an samu falalan Qur'ani 6000. Ba babban makirci da ya kai wannan. Wallahi Shehu Tijani bai da kunya, saboda shi Allah da kansa ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Allah ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirhum wa a'lil lahum hadha at-tahaddi. Yace ya kai annabi Muhammad, ka gaya ma mutanen duniya, ka gaya ma kafirai. Wa'ansu suka ce, wa'ansu suka yi ma Allah rashin kunya. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu law nasha laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wa'ansu suka ce kai, Qur'ani ba komai ba ne, mun ga dama mu ma mun yi irin Qur'ani. Shi yasa irin su Shehu Tijani an yi su tun lokacin zamanin manzo Allah. Sai suka ce mun iya mu ma mu yi wannan magana. Shi Allah ce ah, ni magana na da nike yi ba ma na mutum irin ku ba, ni nawa da magana na da ke fita, ni Allah ina magana kuma ba misalin maganan Allah. She ku rasa abin da za ku kwatanta da salatul fati, she magana na. Ku rasa abin da za ku kwatanta kafircin ku, she magana na. Sai Allah ce da manzo Allah to ka gaya musu la in jitama'atil insu wal jin, ka gaya musu al insu mutane duka baki da har da Shehu Tijani ciki, sannan kuma wal jinnu, sannan da aljannu baki ɗaya, la in jitama'at, da su hadu gaba su, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, Abu Lahabi, Umayya, Ukba, domin yana layi su da Abu Lahabi da Umayya da Ukba da Walid bin Mughira da Shehu Tijani da Shehu Ibrahim Inyas da wane ne baki ɗaya, in suka hadu, sannan kuma suna da aljannu miliyon miliyon, ko aljannun su gamu. Sha Allah ya ce ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, don su kawo bi mithli hadha alquran, irin misalin wanga Qur'ani, wanga Qur'ani na da za su kawo irin shi. Insha Allah ce ka gaya musu la ya'tuna bi mithli, ba wanda zai iya zo da misalin Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ta Allah ce mustahil, is impossible, it will never be. Ba wanda za a iya ce wai za ma za yi misalin maganan shi a kawo shi kusa da nawa. Shi yasa a ce ma ga salatul fati zai zo kusa da Qur'anin nan, renin Qur'ani ne, kafirci ne, diban albarka, cin mutuncin Allah ne da musulmai baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Da ya kamata da ya bullo tun ba mu zo ba ku fara mai jifan shedan, in dai lalle ku ƴaƴan halal ne ba shegu ba.
Na'am.
Amma wana neman mu zo don Qur'anin nan bai da gata shi cikin tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Allah ce ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su zo da kwatankwacin wanga Qur'anin nan. Allah ce mustahil, sam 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 bai yi, li'anna alquran, saboda wanga Qur'anin ga kalamullah, maganan Allah ne. Ar-Rahman 'allama alquran wa in ahadun min al-mushrikeen istajarak fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Magana na bai yi wa maganan wani in an yi so ɗaya ya yi nawa so 6,000, bai yi, bai yi, in ji Allah, bai yi. Yadda da wanga maganan kafirci ne. Har ku ce ka zo ka ba da jawabi a kai shege ne ko
Na'am.
magana kenan, domin duk wanda ya yadda da wanga wallahi shege ne, kai ba dan halin ba ne. To ga Allah na cewa la ya'tuna bi mithli, ba su iya su kawo irin Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ay hatta law ta'awanu wa tasanadu wa tabadalu lan yaqdiru. Da Umayya ne zo ga larabci, Abu Lahab ya zo ga larabci, Ukba ya zo ga larabci, kai barin fidda Walidi ciki, ban sa ma Walid. Kun ga Walid bin Mughira, baban Khalid bin Walid, ina da khutba musamman da zan yi kanshi saboda Qur'ani.
Allahu Akbar.
Na kare shan kwatanta shi da Shehu Tijani. Zan kawo Walid bin Mughira abin da ya faɗi kan Qur'ani, she mu kawo kuma Shehu Tijani abin da ya faɗi kan Qur'ani, ku zabi dan halin cikin su.
Allahu Akbar.
Mu yi karatu da iko Allah. Amma magana da yi ga if you know,
You know. Yes.
da Walid da Umayya zai zo, Abu Jahal zai zo, Uqba ibn Abi Mu'ayt da manya-manyan kafiran nan, sannan mu zo kasa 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 Abdullahi Ubay bin Salul, sannan da su Shehu Ibrahim da su Shehu Tijani da sauran kuma ru'usun nan na wato mujriman nan su hadu su gama da aljannan sunan su hadu. Allah ce wallahi ba su zo da harafi ɗaya irin na Qur'ani na. Ai zaman nan da za a yi ma wai a tattauna a ga maganan Muhammadu Bakari da na Allah nan ya kai kan mu tashi, Allah ya zubo da sama kanmu. Abinda yan Tijaniya suka yi, Yahudu da Christians ba su yi ba. Ban taba ganin Christians sun nuna maganan wani cikin tafiyan Christianity ya fi Bible ba. Ban taba jin cikin Yahudu waɗansu sun nuna maganan wani cikin tafiyan Yahudu ya fi Attaura ba. Amma Tijaniya sun nuna wani wai maganan shi in an faɗi guda falala, to mu bar daraja mu kuma kan falala. Wai falalan virtue, falalan da ladan 6000, wanga ma kafirci ne. Allah ce la ya'tuna bi mithli. To shine Allah ke muna bayani, ya ce afa amina alladhina makaru sayyi'at. Kai da ka taso tun daga Najeriya da ka zo Ghana ka zo kai wanga siyan nan, baka tsoro Allah ya kifar da kai tun daga sama haka sa.
Allahu Akbar.
Shikenan irin wanga kafiri da shi da ga misalin ga. Ai sabon kafirin ke. Afa amina alladhina makaru sayyi'at. Zaka fito tun daga Bauchi ka zo Abuja, ka zo Accra, ka zo Kumashi, ka zo ka kulla ma Allah makirci don ka fifita maganan wani kan na Alkur'ani. Makirci ne ko ba makirci ba ne? Ba ka tsoro kana cikin wannan tafiyan na Allah ya karya maka kafa, ya karya wuyanka, ko a'a daga sama filin ya fado. Irin wagama kuna cikin file da shi, wallahi ku ji tsoro. An yakhsifa Allahu bihim al-ard. Sai Allah ce au ya'tiyahum al'azabu min haythu la yash'urun. Sai ce au ya'khudhahum fi taqallubihim. Taqallubihim a cikin ay bima at-taqallub bima'ana at-tasarruf, ay bima'ana al-intiqal min nahiyatin ila nahiyatin ukhra. Za fita da nan aje nan ko a juya a shiga a komo. Allah ya ce ba ku tsoro kuna cikin kai ka wannan in damke ku. Ya kakkama da yawa cikin kanka wannan. Ko gane ko? Zani salamu alaikum hajiya, zan tafi in zo. Yayi sallama bai kai ba kuma bai zo ba. Ana jiran shi bai kai ba, sannan ko bai dawo ba. Ina yake? Allah ce na kama shi. Fi taqallubihim. Sha Allah ce fama hum bi mu'jizin. Zan muku tambaya, akwai wanda Allah zai kama shi ce Allah ban yadda? A tambaya ne ku bani misali guda, kafiri guda da ranar da Allah zai kama ce Allah. A ku duba ko mun nazari kyau. Fir'auna, Fir'auna a ya sha ruwa. Namrudu, Abu Jahal, Umayya, Abdullahi ibn Salul sun iya sun tare ko su iya ba. Shi Allah ce fama hum bi mu'jizin, da zan kama su su gagare ni ba. Na kama kowa, na kama kowa. Jimmy Carter ai ya mutu ko? Boris Yeltsin, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, Shehu Transformer. Fama hum bi mu'jizin. Akwai wanda zan kama shi suka gagare ni. Ko in ce wai sun yi ƙarfi ƙwarai Allah bai iyawa. Aw ya'khudhahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin. Aw ya'khudhahum ala takhawufin fa inna rabbakum lara'ufur rahim. Ko kuma in damke ku lokacin da kuke cikin tsoro. Play zai faru kana jin gagagagaga tsoro. Allah ce kai kenan, ya baka tsoro, ya baka tsoro, ka gaji, ka gaji, ka gaji, ya kuma kashe ka. Ko kuma gonanka, Ubangiji Allah ya sa mu gonan wuta, ya talauta ka, ya jefa mastonka kuma gobara, matanka ta mutu, yaranka su mutu, sannan a kare ya jefa maka ciwon stroke, ya tsoratar da kai, ya rikitar da kai. Stroke kuma kana ciki, diabetes ya shiga, diabetes ya shiga kuma ka je hospital aka duba, aka duba, aka ce kafa guda kuma ya rube. Ana na aka ce sai an yanka, sai an yanka, shi aka ce in ba yanka ba sai an yanka katara.
Ran da za a yanka kurun ranka na bace. Bayan an yanka an kare, kana zaune kana haka, kana wai Allah, wai Allah. Malaika mutuwa ce na zo kuma. Aw ya'khudhuhum ala takhawuf. Haka zai ta rage ka, ya ta rage ka, ya ta rage ka, ya buga nan, ya buga can, ya buga nan, ya buga can. In an kare, pop, shaka wuce. Ina muku ne in ji Allah in bar ku gane ku ba kowa ba ne, na fi ƙarfin ku. Amma ƙarshen ayan sha Allah ce fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ai bi ma'ana duk abin da ya faru nan na iya muku fa. Yanzu ai Allah ya yi ma wa'ansu ko bai musu ba? Dan Allah an kama wa'ansu ko ba kama su ba? Fir'auna za shi yana cikin makirci aka kama shi. Namrudu na cikin makirci aka kama shi. Abu Jahl na cikin makirci aka kama shi ko? Don za shi yaƙin Badar ya je ma manzo Allah sharri wurin aka kama shi. Abdullahi ibn Ubay bin Salul yana cikin gulma tun bai kare ba Allah ya ne ya kama shi ko ba ka ba? Sannan ga wanda Allah ya kakkama su daban-daban. To yanzu ga tambaya na ga wani ya je yana zina bai kare ba, Ubangiji Allah ya bari ya make. Eh, da yawa ya make, aka fito da shi aka sa shi cikin zani, amma kai kayan ka kare ba kama ka ba, ka zo kai wanka kana zaune. Zan tambaye ku, kafiran Makka Allah ya kama wa'ansu ko bai kama ba? Lokacin da Allah zai kama sunna Khalid bin Walid, lokacin da Allah ya yi kamu daga Badar, ya kakkashe kafirai daga Badar, Khalid bin Walid kafiri ne ko ba kafiri ba ne? An kama shi ko ba kama shi ba? Ikirima kafiri ne ko ba kafiri ba ne? An kama shi ko ba kama shi ba? Sha Allah ce na kama wa'ansu, nema wa'ansu azaba, ku na ƙyale ku, ku ɗauki abin da na musu, ku azantu da shi, ku tuba, ku roki gafara, in yafe muku, sa ku aljanna.
Allahu Akbar.
To ma'ana fa inna rabbakum la ra'ufur rahim kenan. Rashin kama kunna, har ku tuban na, to jin kan kenan da tausayi. Jin kan kenan da tausayi. Wani da yayi wani abu Allah na kama shi da shi, amma kai Allah ya ƙyale ka. Ka je ka komo, ka je ka komo, ka kare, ka roki gafara. Allah ce na yafe maka. Ka ce Allah na neman kaza, ya ce na baka. Allah ce Allah sa ni aljanna, ce Allah na saka aljanna. Fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. To Allah sa mu gane. Allah ka yafe muna domin laifin mu na dewa. Ga zunubai, ga shan giya, ga caca, ga zina, ga gulma, ga makirci. Shan mu kara kuma da aune-aunen Kur'ani. Yana da ban mamaki ba yi wanga abu ko ina ba shi cikin Kumashi. Amma kun sabi ne sa bai ban mamaki ba. Bai ban mamaki ba. Saboda Kumashi kuna da problem wurin numbers.
Na'am.
Kuna da problem batun numbers sosai Kumashi. Kuna da problem wurin numbers. Tun da manyan Kumashi sun yi sun ce 30 na gaban 36. Ashe Salatul Fati ya zama nawa? 6,000 times Qur'ani. You have problem with numbers. Kuma Allah Kumashi kuna da problem wurin numbers. In dai manya gaba ne wannan muke ganin darajarsu sun juya 30 yayi gaban 36. Ashe shi ma ya iya zai bar Qur'ani guda ya zama Qur'ani, Salatul Fati guda ya zama Qur'ani nawa? 6,000 times. So you have problem with numbers.
Ya shiga. Allah saka da alheri.
Alhalin numbers kuwa yana da yayi very very important. Don Allah 1 da 10 guda ne. 1 da 10 wanne ke gaban wani? In an ce maka ga 1 million da 10 million, wanne zaka ɗauki? In an ce ga 10 million da 100 million, wanne zaka ɗauki? 100 million da 1 billion, wanne zaka ɗauki? Shi dai in dai Salatul Fati guda na ba da Qur'ani 6,000 times, Salatul Fati da Qur'ani wanne zaka ɗauki kenan? Ma'ana Salatul Fati. Damn! Ba ku da hankali. Afala taqilun. Malam Marjamushi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
ما شاء الله، أحسن الله إليك. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أولم يروا.
Ubangiji Allah ce awalam yarau, shin yanzu ba za su yi duba abubuwa? Na'am.
إلى ما خلق الله من شيء.
Ai mana awalam yaru ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyu dhilalu. Nan Ubangiji Allah ayan nan gabanin shiga cikin ta, nan Allah zai kara nuna wane ne shi Allah. Allah zai nuna girmansa da darajansa da ikonsa da abin da ke da ban mamaki cikin al'amarinsa da mu sani ba. To shi nan Allah ce awalam yarau, shin yanzu awalam yarau ba su kallo su yi duba, ko kuma awalam tarau, akwai awalam yarau ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyu dhilaluhu, ko kuma awalam tarau ila ma khalaqa Allah min shay'in. Yana da me? Yana da inuwa. To abin tambaya nan ga, ashe inuwa ma wani halittan Allah ne. Allah ce kana ji da kanshi zo ni na kawo shi.
Allahu Akbar.
Shi yasa inuwa da kuke gani na halittan Allah ne.
Na'am.
Min shay'in yatafayyu zilalu. Zilal shine jam'i ne na me? Jam'u zil, zilal inuwowi. Yatafayya'u zilalu, wannan inuwoyin nan Ubangiji Allah ce yatafayya, tatafayya, yatafayya bimana tarji'u, fa'a yafi'u fai'an, afa'ahu arja'ahu, fayya'ahu raja'ahu. Yatafayya'u zilaluhu, wa'annan inuwowin nan abin da na halicin nan inuwowinsa yatafayya yana yaɗuwa, ya je ya komo. Anil yamini yana yaɗuwa ina? Anil yamin dama, wa shama'il sannan kuma da hagu. To abin tambaya na ga shi ne, inuwa hagu da dama kurun ne ko dai da ko ina ne? Ko ina ne, ko ina ne, ko ina ne inuwowin nan. Shi kamar muna tambayar Allah, to yau Allah kana muna bayanin inuwa, inuwan nan da ka kawo shi kuma kake muna bayani, menene maksudin wanga bayanin? Na'am.
سجدا لله.
Allah ce kun ga wannan inuwan nan yayi dama yayi hagu, ko kuma lokaci yayi gabanka ko yayi baya. She muka ce Allah me yake? Yace sujjada suke mani Allah.
Allahu Akbar.
Sujjada lillah. Hatta inuwa ya san Allah. Inuwa yanzu haka inuwan ga kun ga littafin ga ba ga inuwan shi ba, yanzu haka ga inuwan na yi ma Allah sujjada. Duk inuwowin da ke cikin tare da ku cikin masallaci yanzu kowa na da inuwa. Akwai inuwan hannunka, hannunka na yi inuwa ko a bayanka na yi inuwa, in ka zauna akwai inuwa, in kai haka ma shaka ga wani inuwa. To dukkan sun ga baki ɗaya abin da suke yin nan ba suna duba. In ka ga inuwa ya zo wani wuri ka je kana shaƙatawa cikin inuwan nan da rana, ka ga inuwa kana shaƙatawa, bari yana yi ma Allah ibada ne. Kai kana zaune inuwa na yi ma Allah ibada. Dan Allah, Allah bai gagara ba.
Allahu Akbar.
Ya tafayya zilalu, kowanne ta tafayya zilalu, kowanne. Allah ce ba wani halittar duniyan ga wanda yake yana tare da inuwa, sawawun inuwan safe ko inuwan rana ko inuwan da yamma. Domin akwai inuwan safe ko akwai in ka tashi da safe yanda inuwa ke yi, in rana ya sai akwai yanda inuwan take, in rana ya faɗi akwai inda inuwan yake. Sannan akwai inuwan mutum, akwai inuwan dabbobi, akwai inuwan bango, akwai inuwa, akwai inuwa. Allah ce dukkan su suna yi mani Allah sujada. Shi a ce wanga Allah fa wai za a ɗauki maganar Shehu Tijjani a auna da nashi. Wallahi an rena Allah. Ban taba ganin masu addini duniya da suka yi ma Allah fito na fito kamar Tijaniya ba. Ai ina gaya muku kaman ina faɗi shi na muku kaman ina kiyayya, ina zafi, ina ce muku kaman hey, sun yadda fa salatul fati na daidai da Qur'ani so 6,000. Kuna cewa a'a, she muna ai ba su fitowa suna faɗi ko, amma da mara kunya ya fito, aha zo ka challenge, suna bayan shi suna jinjina mai. Don Allah jinjina mai na yamanan shi. Sun yadda ke. Ina yau muna tare da mushrikai kuna sa wasa ne. Ai da ya kamata da ya taba Qur'ani nan mu gamu da su ko mu yake shi ko, amma suna ce aha a'a, yanzu ma kaga an ba da hujjojin ga sun ce aha fito fito, ar ne mun san ka fito kuma mushriki. Dama haka su Abu Lahab sun kama fitowa har suka mutu. Fir'auna ya kiya bari bari, kaga ba bari bari, in ji iyayen mu farfara suka ce ka bar banza, bari bari ba ka bar me, ka bari banza. Bi ma'ana ran da zaka barin nan, kuma magana da suka fari nan gaskiya ne, bari bari ka bari banza. Kun san tafsirin shi? Fir'auna bari ya ce ban bari, Fir'auna bari ya ce ban bari, Fir'auna bari ya ce ban bari.
Annabi Musa ya fita za shiga ruwa, Fir'auna bari, ya ce ban bari. Aka shiga, Fir'auna he ya ce ban bari, ya shiga, yanzu ya ce na bari, ya ce ka bari banza.
Allahu Akbar.
Bari bari ba ka bari, ka me ka bari banza. Ya tafayyu zilalu. Allahu akbar. Bayan ya yi bayanin halittan sama, yayi bayanin halittan sama, yayi bayanin rana, yayi bayanin wata, yayi bayanin dare, yayi bayanin yini, yayi bayanin halittan mu, ya ce in ma ba ku sani ba, daga ciki kuma inuwan halittan ku nan ma sun san ni Allah, suna min sujjada. Ya tafayyu zilalu. Don Allah, in Allah na bayani haka, ya ma'anan wanga bayani? Ya ma'anan wanga bayani? Yana wanga bayanin ne don mu san ya girmama, ya ɗaukaka, ya kai ya kawo, ka a hada shi da kowa. Shi sa ya kai bera, in baka san Allah ba, Allah kenan. Ba hada wani da Allah. Ba maganan da za a kai shi kusa da maganan Allah. In dai ba kai maganan wani muridi wurin Rasul Jarima, to bai yiwa a kai maganan Muhammadul Bakari wurin maganan Allah. Har wai za a yi aune aune. To aune da maganan ubanka ma. Da ko ka zo shi ka ce Salatul Fati ya fi ubana. Salatul Fati ya fi Shehu, shi ka zo ka ce limamin ku na Ghana nan Salatul Fati ya fi shi. Ko ba ka ba? Limamin ku na kuma shi Salatul Fati ya fi shi, amma baka rena kowa ba shewa shi Allah. Kai wallahi ban taba ganin yan iska kamar wayannan ba. Amma muna magana sha cewa muna takura musu. Muna tare da mushrikai fa. To shi sa na tun ba su wauta, in ba su karɓi ba to sun karɓi kafirci. Domin in wanga abin baka gane, don an yayi magana ga wani ce kai gaskiya wo, kaga yanzu haka ya fita cikin me? Ya fita cikin wautan shi. Amma in ya ce kai ga haka ne, to murci mushriki ne. Ya tafayyu zilalu anil yamini washama'ili. Na'am.
سجدا لله.
Allah ce sujjadan lillah, dukkan su suna yi ma Ubangiji Allah subhanahu wataala sujjada. Shi yasa za ku lura yanzu aka kaga Darul Hadith, in garin Allah ya waye, inuwan Darul Hadith na zuwa wani wuri. Ko bai zuwa? Dan yana da tsayi, shi yasa inuwan kuma na da girma. To inuwan Darul Hadith ma na yi ma Allah sujjada.
Allahu Akbar.
Inuwan itatuwan duniya na yi ma Allah sujjada. Inuwan mutanen duniya na yi ma Allah sujjada. Dabbobi inuwan su na yi ma Allah sujjada. Sauro in ya saya, inuwan sauro na yi ma Allah sujjada.
Dole.
Hatta ka zunzumi inuwansa na yi ma Allah sujjada. Allah ce sujjadan lillah. Kai bayi Allah, wa'annan baki ga kamaran ga baki kaga baka ga ku duba kamaran ga. Ba ku ga wani inuwan shi ba, wani siri ba, shi ma yana yi ma Allah sujjada.
Allahu Akbar.
Kujeran da nake zaune ga yana da inuwa ko? Yana yi ma Allah sujjada. Kofan gana da inuwa, yana yi ma Allah sujjada. Allah ce yatafayyu zilaluhu anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillah, sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Allahu akbar. Allah ce suna wanga abin nan sujjadan lillah. Abin da ke kare burgewa cikin sujjada shine me?
وهم داخرون.
Ai wahum dakhiruna, suna masu kankantar da kansu, suna kaskantar da kansu, ba girman kai ciki. Ya Allah ga munan gare ka, ya Allah ba kowa shi kai. Ashe duk inuwa ma da ke ma Allah sujjada ya fi albarka da wanda ya yi imani Salatul Fati na daidai da Qur'ani su 6,000. Domin ga inuwa ya san darajar Allah. Ka rasa abin da za ka auna Salatul Fati da shi, shi Qur'ani. Ai kun tuno mun kama kenan. Domin in ba mu yi haka ba, shi wa'ansu abin ya musu kaman ba komi ba ne. Da maganin ka ya zo, malumman Ahlus Sunna da samarin Ahlus Sunna su kada hankalin su ya tashi. Amma kun hankalin Tijaniya ya tashi. Shi sa Tijaniya ba batun musulunci ya damu Tijaniya ba. Batun Shehu Tijani, Sheikh Ibrahim, ko ba ka ba, sannan kuma da Rasul Jarima na Bauchi, da kuma nasu nan na Ghana, da na Kumashi, batun manya-manyan su kurun da ubannin su kurun ya dame su. Amma taba Qur'ani, ka taba hadisai, wallahi ba ruwansu. Ba ruwansu. Ko kada abin ya damu. Ko kada abin ya damu, amma su ne dame su. Ubangiji Allah ce sujjadan lillah, zaka samu wa'annan duk baki ɗaya sujjadan lillah, ai bi ma'ana sujudun qiyadin, sujudu ta'a, sujjada na biyayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mika wuya ana ba Allah, ana mika wuya ana sallama ana ba Allah. Allah ce ku duba irin wa'anga abubuwan duk baki ɗaya, in ba ku gani ba to yau na bar kun gani, in ba ku sani ba yau ku sani, in ba ku gane ba yau ku gane.
Dama sunan ku 'yan Ghana masu ganewa. In ba ku sani ba yau ku sani, inuwoyin ga duka suna yi ma Allah sujada. Don Allah zan tambaye ku, wanda inuwa ke masa sujada akwai wanda isa? Ku gwada min wani presidentin da ke duniya inuwa ke mai sujada. Inuwan shi ma wato nan muke ganewa, hatta inuwan Fir'auna, duk da Fir'auna ya ki bin Allah, inuwan shi na ma Allah sujada.
Allahu Akbar.
Sujjadan lillah. Ubangiji Allah ce kai abin da ke burge ni da wayannan, sai Allah ce wahum dakhirun, suna masu kaskantar da kansu, ga sujjada, ga kaskantarwa, ga girmama Allah, ga mutunta Allah. Ashe inuwowin nan cikin sujjadan kuma akwai girmama Allah, domin akwai wanda zai dole kai don ubanka yi sujjada ko dai baka ba, ai akwai wanda zaka mashi kai don ubanka shi ka taushe shi ko. Allah ce wanga a cikin kwanciyar hankali suna yi kuma suna girmama ni.
Allahu Akbar.
Sujjadan lillah wa hum dakhirun, abi ma'ana la yatakabbarun, ba takabbur ciki, sun san Allah. Inuwa ya san Allah, kai baka san Allah ba. Inuwa ya san darajar Allah, kana cikin darika baka san darajar Allah ba. Inuwa ya san Allah, inuwa ya san darajar Allah. Inuwa, inuwan dabba, inuwan mutum, inuwan itace, inuwa, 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 inuwowi sun san darajar Allah, suna yi ma Allah sujada. Ba wanda ya kai, ba wanda ke da daraja huskansu ya kai Allah, ba wanda ke da falala. Don Allah falala ba girma ba ne. Yanzu aka ce na fi ka falala, ban fi ka daraja ba. Wai falala ya fi shi ba daraja ba, ka ji wawaye. Hatta ma kuna da problem wurin gane ma'anoni. Wani irin abu kenan, wani irin wauta kenan. $1, dollar ya fi CD, amma CD ya fi dollar. Ya mana shi mama nan kenan. $1, $100, 1,002, ko ba ka ba? To amma dollar nan falala ya fi shi, amma CD ya fi shi ta ina? Ya fi shi yawa, tun da ya fi shi yawa ya mai kenan? Ya fi shi, ya fi shi. Mutum ya zo ya sa ku wuta. Wanga su ake cewa dajjaluna kazzabun, du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha.
Kwarai, tabbas.
Wayansu ma sun ce Allah ya rikida, ba wai wani ya fi Allah ba, Allah ya rikida. Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Allah ya ce bawana ya zage ni. Shaka ce Allah ya zai zage ka? Ya ce na rikida, na fi ƙarfin rikida. In dai an ce ma Allah ya rikida zagi ne, ashe salatul fati so guda yana samun falalan Qur'ani so 6,000. Cin mutuncin Allah ne. Ba ku da hankali, wallahi ba ku da hankali sam. In kuma kuna da shi ku arna ne, ku arna ne. Har wa a zo a zauna, a zo a zauna. Bari in ana so a gane babanka dan halal ne ko dan zina, mun zauna. Amma Qur'ani ya fi ƙarfi a yi ne. A zauna. Allah ce wa hum dakhirun. Ga sunan kuma wani hali ne. Allah ce dakhirun, kuma masu kaskantar da kansu ga Allah, ana kankantar da kai. Inuwa fa, inuwa. Ka san Allah ya gagara. Ka san ka taɓa sani inuwa na yi mala sujada. Kai dai kana gani inuwa ne, ka ga wani itace ya ba da inuwa, shi ka zauna ka kawo dami kana buga, ana buga dami. Akwai wasu ba su aiki, inuwa suke bi cikin zango. In inuwa ya je na shi su je na, akwai wasu shakaji, aha, ƙarfe 12 mu ga munan, saboda akwai inuwa wurin. Ai kaza a ga munan ga, a zo bayan takwaronka a ta maka iya shegi. Ashe inuwan shi yana yi ma Allah sujada, yana yi ma Allah ibada. Kuma ana ciki ana shaƙatawa, maimakon a gode ma Allah, she kuma aka zauna cikin ni'iman Allah kuma wai ana saba ma Allah. Sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Jamu je na'am.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Allahu akbar. Na'am. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Sai ce me?
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض.
Wanga shine ayan. Oh, okay. Oh, okay.
Yakhafuna rabbahum min fawqihim, ko shine na sujudin nan. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal malaika wa hum la yastakbirun. Na'am, ma Sheikh Musa, faddal.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ci gaba da muna bayani, ya ce walillahi, ai duk abubuwan da ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Kaga kakai tunanin kama ana bayanin sujadan nan ko wayansu inuwowi ne kawai, banda inuwowin ba abin da ke sujada. Shi Allah ce ma fi samawati, duk abin da ke cikin sama, duk abin da ke cikin sama, sawan wannan abin da aqil ko kuma li ghairi aqil, yana da hankali ko bai da hankali, ka san shi ko baka san shi ba, halittar da ka sani ne ko baka sani ba, da ke sama. Sannan me kuma?
وما في الأرض.
Sannan ko wa ma fil ardi, da abin da kuma ke kasa. Na'am.
من دابة.
Ai bi ma'ana da Allah ce ma fi samawati wa ma fil ardi nan, Allah na gaya maka dukkan su suna yi ma Allah sujada. Ba abin da ke sama yake kasa face yana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala sujada. She ce me kuma me?
من دابة.
Min dabba, ai bi ma'ana kullu ma dabba ala al-ard, da duk abin da ke takawa a doron kasa yana ma Allah sujada. Dabba, duk abin da ke takawa doron kasa, duk addabib kenan. Wato yana da alaka da me masu gangan jiki suna doron kasa, duk abin da ke takawa a doron kasa yana yi ma Allah me sujada. To kaga da Allah ce walillahi yasjudu ma fi samawati, ma fi samawati nan akwai su suna sama, mun gane ko? To saman da suke nan ba su zuwa a doron kasa, akwai su kuma suna sama amma suna taka a doron kasa, kamar irin dabbobi irin su tsuntsaye, in ya tuma ya sauka ko baka ba. To shine Allah ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi, ce min dabbatin, da duk abin da ke takawa a doron kasa. Nan daba duk abin da ke takawa a doron kasa, kaka ce dabbobi. In ma dabbobi ne muna cikin dabbobi, amma mu ma dabbobi masu hankali. Wata ta ce, wani ya ce za'amatini shaykhan walastu bi shaykhin innama shaykhu man yadibu dabiba. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, sai ce min dabba, duk abin da ke takawa a doron kasa suna yi mani Allah subhanahu wa ta'ala sujada. Sai ce me kuma?
والملائكة.
Allah ce in ba ku sani ba, wal mala'ika, tun daga Jibril da sauran mala'iku wanda yake halittansu abin gani ne, alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Manya manyan halitta mala'ikun ga gaba da yansu Allah ce su ma suna min sujada. Mala'iku na yi Allah sujada. Mala'ika guda ya yi da duniya guda kawai, kuma da fuka-fukin shi guda. Mala'iku ba, mala'ika Jibrilu, mala'ikan mutuwa, mala'ikun da suke tsaron sama, mala'ikun da suke tsaron kasa, mala'ikun da suke tsaron duwatsun duniya, mala'ikun da suke riƙe da teku. Kun ga tekun nan ba ku ga yana haka ba, akwai mala'ikun da ke riƙe da shi. Sannan kowanne cikin mu kuma kana da mala'iku guda biyu. Sannan kuma da mala'ikan da ke tsaron wuta, malakul maliku, sannan kuma da munkarun wa nakir, da wanda ba mu sani ba. Allah ce dukkan sunan suna yi mani Allah sujada.
Allahu Akbar.
In na ce ni Allah da Allah kenan ba ni ba.
Na'am.
Eh, ka zo sa min magana. Domin makirai ne. Sun ce in ya kira Allah shi haka, da Allah kenan ba ni ba. Makirai ne. Su ba suna neman abu ne yana yayi daidai ma Allah ko bai daidai ba. Me za su yi mutane kuma shi su ce baka gani ba? To mu ba ruwanmu da mutane kuma shi. Sun gani ba su gani ba, sun yi kuwa ba su yi kuwa ba, ya musu daɗi bai musu daɗi ba, sun yi dariya ba su yi dariya ba, sun yi kuka ba su yi kuka ba, ko oho.
Allahu Akbar.
In ji wani ya ce ban kula ba manfo. Yasa kawo abin da mutane kuma shi, ah, baka gani ba, ban damu da su ma. Wani ya zage ni ma in ya gani ce mallam Allah maka albarka. Ai ban taba ganin munafunci kamar na zango ba. Yanzu yanzu zage ka kuma ya maka ya sa maka albarka. Masha Allah, na ga wani mai babban carbi fa. Muka gamu da shi ce Anas, masha Allah, ina bayan ka ga carbi shi. Wallahi wallahi magana gan na jin bai wuce kwana uku ba. Mai dogon carbi ya ce Anas, Na ce, ya ce babanka in ba don ya mutu ba da ka tambaye shi, ni kanin shi ne. Ya ce duba ina bayanka. To shi sa ka bar damuwa da mutanen zango, in suna kuwa ƙyale su kawai, wallahi ƙyale su. In ka bar duwa, in ka bar kuwan zango ya determine rayuwanka, sunanka wayo, sunanka wayo. Domin ba su lissafi sannan suke abubuwa. Ko me aka tambaye shi kanka bai lissafi, ko me zai shiga ciki bai lissafi. She ya shiga nisa, wallahi ban sani ba ne, to waye saka? Nan Ubangiji Allah na gaya muna, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. To dan tambaye ku, da Allah ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabbatin, don Allah komi da komi ya shiga ko komi da komi bai shiga ba? Dan malam, komi da komi ya shiga ko bai shiga ba? To me yasa kuma Allah ce wal mala'ika? Aya tunda ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati, ko ba ka ba? Sai ya ce kuma wa ma fil ard. Ma fi samawati su ke sama? Ba mala'iku ba? Sai Allah ce duk abin da suke sama, sannan kuma wa ma fil ard, duk abin da ke kasa, ko ba ka? Min dabba, wanda suke takawa a doron kasa, suna yi ni Allah sujada. Amma ce mala'ika kuma, to mala'ika mun sani ma fi samawati nan dama suna ciki. To me yasa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kebe mala'iku, ya ce kaman wannan mala'ikun nan kuma wal mala'ika, sa'an nan kuma da mala'ikun nan su ma suna min sujada. Shai malumma na tambaya suka ce me yasa afradallahu subhanahu wa ta'ala al mala'ika, me yasa yake bance su? Malumma suka ce afradahumullahu li rif'ati sha'nihim, Allah ya kebe su ne saboda girman sha'aninsu. Mun gane ko? Ana iya a gama mutane a yi magana, she kuma a kebe ka gefe a maka magana na musamman saboda darajarka. Kun gane karatu? Suna da daraja, suna da mutunci, lafiya, saboda su ne halittar da ba su sabon Allah. Mala'ika ba mala'ika guda mai sabon Allah ba shi sam. Siffansu shine me? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma mutum yanzu haka mala'iku na mamaki a ce wai ga wani littafi ana hada shi da littafin Allah. Eh, mala'iku na mamaki, suna jiran ran da za su kama wannan mutumin. Suna jira yaushe za a kama irin wannan mutumin. Suna jira yaushe za a kama wannan mutumin. Insha Allah ce wal mala'ika, shi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kebance mala'iku, saboda mala'iku halitta ne wanda yake da ba akwai gidan da suke shiga 70,000 70,000 70,000 70,000, ana ibada a fita, ayi ibada a fita, ayi ibada a fita, sun kama kenan har ranar tashar kiyama.
Allahu Akbar.
Mala'ika da ba da Allah ya ce sauka sauka, tashi tashi, buga buga, taka taka, mala'ika bai ma Allah karambani. Amma ni da kai, okay, ai abin nan, okay, kaga ana suzuku ne, ana batun daraja, ana batun falala, yana batun daraja. Shi yasa bai fahimci ba. Yanzu haka wani ya send min text message, kun ga damuwar shi duka. Wai jiya da nake rubutun nan, ya nake zana turanci, ya kamata in zana larabci. Kaga batun rubutu ya dame shi, amma batun auna salatul fati da Qur'ani bai dame shi ba. Wallahi dewan ku wawaye ne. Allah kai wawa ne sosai. Wani na auna Qur'ani da salatul fati bai dame ka, amma English da ake zana wannan kuma wallahi abin da yasa jiya na zana English na, in na zana larabci 90% ba su ganewa. Sai sa na zana shi cikin me English ne. In kana so na zana maka larabci yanzu. Wallahi ni ba alfahari ba, ba fariya ba, amma abokan da muka yi karatu da su ku tambaye su. Ni na iya rubutun larabci sosai. Wallahi ni na iya rubutun larabci sosai. Ni na gaji iya rubutun larabci wurin babana ne. Babana kuma ya iya rubutu. Ni ma na iya, yara na wasu iya rubutu. Ha, to amma ba batun rubutu ba ne. Ana batun an auna salatul fati da Qur'ani, wawa kana batun rubutu. Ba, ne ka ta cin abinci, abinci ka ta bakin ka kake sa ba suriyanka ba.
Kuma Allahu akbar. Ya bugu kamar lafuzana yana da zafi. Wallahi musulman yanzu da yawa ba su da hankali. Wallahi ba su da hankali. Inda da ya zo nan ya zo ya a'auna babannin waɗansu ne. Ha. Kuma na zana larabcin baka ganewa. Yanzu da dan na salatul fatih ta'dilu, na zo da shi, na zo kuma na gana Qur'ani, na kawo sita ma da yanzu haka na zana sita alafin nan, na zana shi haka, wani ya tambaye kenan. Don wani ma wai an kare azumi zai tambaya, ya ce wai sun kai 30, shi yana tambaya wani ya ce yayi yau yawa hamsa marrat. Hamsa. Shi ya tambaye malamin shi ya ce 30 ke sai 30 ke da hamsa marrat. 29 hamsa marrat, wai 29. Ka jo hamsa marrat. Shi ya tambaye wani mu ya 29 hamsa marrat. Shi ya tambaye malamin shi ya ce 29, ya ce hamsa marrat. To da'ufa talibu wal matlub. Shi ya kuma ce muna mu masu bin ka'ida wa muna da jan aiki. Muna da jan aiki. Ce kuna da jan aiki. Hamsa marrat. Ana fama a ga wane, ana fama a kare mutuncin Qur'ani, batun rubutu ke damun ka. Wai wani wallahi malam ba wai kamar na wani shishigi ba ne, da larabci kamata a zana ba. Ga babban magana kana batun larabci. Kai barin gobara ya kama gidanka, inda ka tabi ka nemi ƙofa, inda ƙofa gobara ya kama nan je ka bi ciki, ta koro za ka bi. Ko ba ka? Sannan kai wanga ma ya bar na tuna watul buyuta min abwabiha. Kai in Allah ya ce da zo a shiga daga ƙofa, shi kai ka zo daga takoro, kana kallon takoro masallaci kana ce ga takoron su. To an ce wa'tul buyuta min abwabiha. In ka zo kai ka zo mun hau da kai sama, akwai class MP6 na mu zauna da kai wurin nan. Ya so su gwada maka falalan Qur'ani da darajan Qur'ani. Sannan salatul fati Qur'ani ya fi ƙarfin shi, Allah kuma ya fi ƙarfin Shehu Tijani da Muhammadu Bakari. Sannan a maka wanka ka tashi ka koma Bauchi. Ba mu son shegantaka. To shine nan Ubangiji Allah subhanahu wataala ke ba mu labari, ya ce wal mala'ika wa hum la yastakbirun. Shi malum suka ce Allah ya yi bayanin sama baki ɗaya, ya yi bayanin duk halittar da ke sama, ya yi bayanin duk halittar da ke sama. Me yasa ya keɓance mala'iku? Ya keɓance su ne saboda su yi so unique wurin bautan Allah. They so unique wurin biyayyen Allah daban ne. Duba ana iya yaran ka fa, ka ba wan, ka ba wan, ka ba wan, ka ba wan, wani guda shi kaga sha'anin shi yayi yami yami, yayi daban. Saboda me? Saboda yanda yake maka. Ko kuma ma'aikata, ko kuma masu biyayyanka. Anya wannan bi na, wannan bi na, wannan yi, wannan aka ce, amma wanga wallahi wanda daban ne. Ba ku da irin na cikin rayuwar. To mala'iku daban ne cikin ibadun Allah. Mala'iku daban ne wallahi. Bayan Allah akwai wanda suka fi mala'iku, ire-iren suwa Annabi Muhammad. To amma kuma akwai mugaye, ko ba mugaye? Irin suwa Fir'auna, irin suwa Abu Lahabi, irin suwa Uqbat bin Abi Mu'ayth, irin suwa Walid bin Mughira, irin suwa Shehu Ibrahim da Shehu Tijani. Domin duk wanda zai auna maganar Muhammadu Bakari da Qur'ani wallahi tsinanne ne, tsinanne ne. Allah kare mu da tsinannu.
Amin.
Allah ya tsine muku albarka. To shine Allah ce wal mala'ika, sai ce me kuma?
وهم لا يستكبرون.
Allahu akbar. Sai Allah ce wal mala'ika ay khassahum Allah bizikr tashrifan lahum wa rif'an limanzilatihim. Ubangiji Allah subhanahu wataala khassahum, ya bi mana ya separate su ne, ya kira su, ya ce wal mala'ika da mala'iku. Bayan ya gama she kuma ya ne ya kebance su saboda tashrifan lahum, girmama su, saboda ba shi Ubangiji Allah ya san daraja, ya san mutunci. Wallahi duk wanda ya san mutuncin Allah, Allah bai ƙyale shi. Cikin ku duk wanda ya girmama Allah, wallahi Allah bai tozartar da kai. In ka girmama Allah, ka san girman Allah, to ba mai girma wurin Allah ko da ya kai ka.
Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Shi yasa mai girmama Allah ya fi kowa girma. Shi yasa zan tambaye ku gaba ɗayan halittun Allah, wa ya fi sanin girma Allah, wa ya fi kowa, kuma ya fi kowa girma? Annabi Muhammad. Shi ya fi girmama Allah, ya fi kuma kowa girma wurin Allah. Kai ba wani ma ya ce Allah da Muhammadu, Allah da Muhammadu Rasul. Manzo Allah ce kai aja'altani lillahi nidda. Ko ya hadithin ya zo kuma ne hadithin nan ya ce wa man ya'sihima, ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu. Ko da ya komo maimakon ya ce kuma wa man ya'si Allah, sannan kuma ya ce wa rasulahu, na shi ya ce wa man ya'sihima, wanda ya saba musu. Manzo Allah ce saya ya saba musu wa da wa, ya ce kai da Allah, ya ce har ka adani da Allah kan wuri guda. Ya'sihima, ni da Allah haka, aja'altani lillahi nidda, yanzu zaka kai ni matsayin Allah? A'a, ce Allah ka ne ka ajiye ni gefe, domin ni ban kai matsayin Allah ba. In dai manzo Allah ya ce zaka an kai shi matsayin Allah, ya ce a bai yi wa a kai ni matsayin Allah, ya za a ɗauki salatul fatihi a auna shi da Qur'ani sau 6000? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa makaryata. Ba karyan da ban taba ganin karya kamar ga karyan ba, babban karya ne wallahi. Ba karyan da ya kai wannan karya. Allah ya kare mu da karya. Cikin Qur'ani akwai sura, akwai aya da Allah ya ambaci karya so uku cikin aya guda. Karya, karya, karya so uku cikin aya guda. Wanda ya kawo mai akwai littafi guda. Akwai aya cikin Qur'ani da Allah ya ambaci alkadibu, alkadibu, alkadibu so uku cikin aya guda. Ba wai wata aya daban ba, aya guda. Wanga dai na ahlul Qur'ani, wani ya ce wanga na alamomi ne. Wallahi akwai masu karanta Qur'ani masu yin su gane. Ga littafi fa, shi an faɗi ba da littafi. Salatuka jannatuka. Yalla hatu, yalla yalla ibadallah. Ya ga kan alarammomi na kasa. To Allahu akbar, Allahu akbar. Ban son, ban son. In ka ya kwantar da hankalinka, ka daga hannu, in na nuna ka shaka faɗi.
Ayanka nan non ومن أظلم.
Sai na duba idonka da kyau. Ina ta ga ba ne tukunan. Wanda wa zan kira, wa zan kira. Wa kuma? Wani kuma ya daga hannu. A ina son ga mutane na su daga hannu. Ga wani kuma ya daga hannu. Tukunnan tukunnan kaka faɗi. Kai ma na baka wani. To. Ba da wasa za ka yi ba fa. Ka shirya ku? Ka shirya? Jamuje. تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. الله أكبر. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. الله أكبر. Ai na tashi kan kujerar ga na sama akwai maluma. Na ga wasu sun daddaga hannu, to wurin ba da guda kuma. Wa zai bani sura guda? Sunan Annabi Yusuf so biyu. Aya guda, ba sura ba, aya guda, amma sunan Annabi Yusuf so biyu. Aya guda tak, amma sunan Annabi Yusuf nawa? So biyu. Wanga sauƙi ne. Na yalla, akwai wanda ya daga hannu farko. Ko baka shirya wannan ba? Waye na shi? Ban son Google fa. Aha, bismillah. Na'am, jamuje. Allahu akbar. Jamuje.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي. الله أكبر. To ga guda kuma, ga guda, ga guda. Wa zai bani cikin aya guda Allah ya ambaci alfajir, alfajir so biyu? Na'am. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allahu akbar. من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. جامو جينا مانا عمر.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
الله أكبر. نعم.
يخافون ربهم من فوقهم.
يخافون ربهم من فوقهم. معلومة تفسيري سكتي الكلام هنا عن الملائكة، أي بمعنى والملائكة وهم لا يستكبرون. وإنما ملائكة يخافون ربهم سنة متكن جن صورون أبنجيجي من فوقهم daga samansu. Saboda mala'iku gaba da Allah na saman su ne. Dan haka ina Allah yake? Aina Allah, ina Allah? Wani bawan Allah cikin sabon manzon Allah ya zo ya tambayi Annabi Muhammad zai ‘yantar da bawiya, ya ce manzon Allah ina son ‘yanta ta. Shi manzon Allah ya ce a kawo min ita. Shi manzon Allah ya tambaye ta, ya amata Allah, ya ke bauyan Allah, aina Allah, na Allah? Ta ce fi sama, yana sama. Shi manzon Allah ce a'tiqa fa innaha mu'mina, ka ‘yantar da ita saboda mu'mina ce. Shi yasa ina Allah yake? Saman ina? Ku ce me? Ku ce ba ku sani ba. Ya yake? Wani yanayi? Laisa ka mislihi shay. Yana kan al'arshinsa. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Amma kaifa istawa? Al-istiwa'u ma'lum was-su'alu anhu bid'a. Al-istiwa ma'lum wal kayf majhul was-su'alu anhu bid'a. Bai wa ka tambaya ya Allah, ha Allah ya daidaita, ya daidaita, kuskure. In ji Imam Malik ma da ya ji an tambaye shi wannan, ya ce kai wanda ya tambaye na ku daga mishi, ku daga mishi. Kaga inda yanzu ne malumman mun nan sun ce o ma Imam Malik bai da usulubi. Da an taba yan tijaniyan ga kamar an taba ubannin su ne, kamar an taba amarin su. Akwai su malumman su nan an taba yan darika kamar an taba amarin su. To Allah shirye da mu da ku duka. To shine Ubangiji Allah ce yakhafuna rabbahum, suna matukan tsoron Ubangiji Allah subhanahu wataala. Jin tsoron Allah, jin tsoron Ubangiji Allah subhanahu wataala wani baiwa ne da Ubangiji Allah ke yi ma waɗansu bayi na musamman. In da ka ji tsoro, tsoro fa, tsoro da kuke ganin gafa ibada ne. Bai yiwa ka ɗauki tsoron Allah ka dangana ma bawan Allah. Dole sai dai ka ji tsoron Allah shi kare wanda yake tsoro na ibada. Akwai tsoro na tabi'a, ga maciji an tashi ko ba tashi? Yanzu yanzu sha ce kama ga zaki, ga damusa, sha ce stitin wanga tsoro ne na me tabi'a, shi ba da shi ake ba. Amma wai tsoron wani ya talauta ka, tsoron wani ya bai kamar ya zama tsoro wani ya hana ka arziki. Wai in ka taba Shehu Tijani ka mutu. To na yake yanzu maraicen gama zan ci banku bai hana ni. Kama gaba yi maganganu shinkare kuma cin shan tashi ko bai faruwa. Yanzu sha jira she bayan shekara 20 na mutu sha ce Shehu Tijani ya kashe shi. To ya kashe ni yau. To irin wanga ba tsoron kuwa shewa she Allah. She Allah ce da girman mala'ikun na da girman halittar su na ya khafuna rabbahum, suna tsoron Ubangiji, suna tsoron ubangijinsu subhanahu wa ta'ala.
ربهم
Na'am.
من فوقهم.
Daga saman su. Ai bi ma'ana shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana nan daga sama. Tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul, wani suka ce yakhafuna rabbahum ay yakhafuna azaba rabb, yakhafuna azaba rabbihim min fawqihim. Idh al'azab adatan malama suka ce yanzil min as-sama. Ai da aka ce yakhafuna rabbahum min fawqihim nan ba wai suna tsoron Allah daga saman su ba, a'a suna tsoron azaban Allah, saboda mafi yawa azaban Allah ta ina yake fitowa? Ai bi mana yakhafuna azaba rabbihim min fawqihim. Kun gane tafsirin nan? Shi ma tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, saboda mafi yawan azaba daga ina ke sauka? Daga sama. In Allah zai sauko da azaba, ana iya ma yanzu haka in ana ruwa shi ka ji gagagagaga, shi ka ga an firgita. Daga ina kake ji? Daga sama. Mutane Annabi Lutu azaban sunna ya fito. Mutane Annabi Nuh na azaban sunna ya fito. Fafatahna abwaba as-samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin Biqadir. Wannan kuma Allah ce faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijara wa nuriku wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya Wa amtarna bima'ana al-matar min ayn, al-matar min ayn.
من الظالمين ببعيد.
To yakhafuna 'adhab rabbihim min fawqihim. Sai ce me?
ويفعلون ما يؤمرون.
Abin da sa maluma suka ce damirin ga ya'udu ila mala'ika, su ne suke da siffar la ya'suna Allah ma amarahum. Shi yasa yakhafuna, hatta mala'iku fa suna tsoron azaban Allah. E bai yiwa ka je kama ka zauna kana cewa ni dai ba komai. Ka iya ba komai, amma Allah mai da ka gurgu. Wallahi ko ba komai ya iya azabtar da kai, kuma ba kai ka tambaye shi komai, ko ka iya. Shi yasa mala'iku ba su sabon Allah, amma suna tsoron azaban Allah. Saboda mala'iku da kuke ganin na fa ba wanda ya fi su kai. In ana neman waɗanda suka san Allah, to mala'iku suna cikin number one. Bai da akwai bayin Allah da suka fi ƙarfin mala'iku, kamar ire-iren suwa annabawa da manzanni da salihan bayi. To amma mala'iku, in ji Allah ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce duk abin da duba kaji ka ga yadda Allah ya gabatar da aikin ma gabanin umurni. Yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce suna aikata abin da aka sa su, yanda na sa su haka suke yi. Shi yasa Allah ya gabatar da aikin kan me gabanin me umurni, saboda ba karambani cike. In an ce mala'ika zauna zama ne, tashi tashi yi bai yi. Duba bai yi wa mala'ika yayi tunani da kanshi wani abu. Wannan muke wannan, muke wannan. Amma mala'ika duba da aka ce su je su yi azaba, da aka ce su je su yi azaba. Allahu akbar. Zai tambaya kuma guda sannan ba da kuma littafi. Wa zai bani asubuh so biyu cikin aya guda? Ta kaga daga hannu. In kana su ban baka.
Ya Jafar.
To yanzu Abdulaziz bani ta na bar barka Jabir, Jabir. Inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Allahu akbar. Wallahi sunna kuna burge ni. Amma akwai su wawa wawa ba saman gaba. Wallahi ba saman gaba. Babban wawa Jabir ya fi shi wayo. Wallahi yanzu ga Jabir fa ya iya ya gane akwai subh cikin biyu cikin aya guda. Da abin da sa na kawo shi saboda munasaba ne, da aka aiki mala'ika su je su yi azaba, da suka zo da annabi Lutu suka ce annabi Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Mu da kake ganin ga rusulu rabbika manzanni ne, ɗan aike ne na Ubangijinka, Allahnka ya aiko mu dalilin kai. Ni ya ce eh menai ba kai komi ba, an maka wani abu ne aka aiko mu, wanda suka maka wani abu na a musu wani abu. Me za musu? Suka ce azaba. Shi yasa wayannan yan cici juna saboda su kuka zo suka ce eh. Shi annabi Lutu ya ce to ayi azaban. Shi suka ce a'a. Suna sai ya ce to me kuke jira? Suka ce a'a, alkawalin cikin littafi asuba ne. A'a bayan zuba ya ce a'a, Allah ya ce mu yi azaban kuma ya ce mu jira shi asuba. Shi yasa ko me za su yi yau komi bai samu su she ran da lokacin da Allah ya nuna. Shan Nabi Lutu na kallon su haka, shi suka ce ya Lutu alaysa as-subhu biqarib. Yanzu yanzu an yi asuba. Amma kai na fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Yace fita da kai da iyalanka, amma muna son mu gaya maka azaban da za a yi nan buku mu matanka na ciki, dolinka tana ciki, honinka tana ciki, sweetheartinka tana ciki. Bai ce kaman me yasa ba, tana ciki. Magana ya kai. Munan ne zai ta cewa wallahi Anas wayo wayo Wallahi, shi ka ji Anas, wata Christians sun ga ɗan wuta ne. Duk wanda ya mutu dan kan Christianity dan menene? Wuta ne. Ba wanda dabara. Allah ya ce ba dabara, ni zan ce akwai dabara. Wanga abu musulmi bai sani ba, wanga musulmi na shakka. Ga ba annabi an ce mai matan shi na ciki, kawai ya ce sai ce kar kowa juya. An ce ma da za su fita ta da ita, Annabi Lutu ya ce to mu ce, don bai ce zauna. Kun gane ko? Za a fita wai domin akwai Isra'iliyat wannan manzo Allah ya ce kamu yadda kai saye, kamu karyata, mu dai mu ce duk abin da ya fito daga Allah mu ne mai imani. Wai ba da za su fita, Annabi Lutu ya ce mala'iku sun zo sun ce mu fita. Shi aka shirya wai ta an fita da ita, amma ita bata gamsu da fitan ba. Allah ya kiyamu da mace mai girman kai. Wallahi na mace mai girman kai ba a bala'in da ya kai ta. Annabi Lutu na fama da ina za mu, ya ce an ce mu fita. Wani na za mu garinmu kaza kaza, ce mu dai an ce mu fita, in kin fita mu fita. Aka fita, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Kun san an yi nasiha. Nasihan shi ne wala yaltafit minkum ahad. Ka gaya maku an aka yi haka ka juya. Ba abin da ke bar Allah ya zama Allah, mu mu zama bayan Allah wurin aiki da umurni. Kisa bai yi wa ce ka yi ka ce eh ko ba yi na Allah ba ma an yayi na wani. Shebar ka fita dan halan ka zama shege.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu? Shi yasa da aka ce kada wani ya juya in kuna kallon, in kuka huskanci gaba ka ayi baya. Shi yasa ana cikin tafiyan, wasu malaman tafsiri suka ce ana cikin tafiyan shi tana ce malutu eh ni na bar kaza, ni na bar kaza. Yana ce hey hajiya mu tafi, tana a ni kaza. Kai malam, ashe Jibril na jiranta. An kowa ya shirya za mai azaba, she ita kare bata shirya ba. Shi yasa ana son ta shirya. Ya za ta shirya? Lutu ni dai da ta yi haka Jibril ya ce kin shirya kenan. Fam shi daga wurin kafan ta ya daga. Da ya daga shi fi shi sama ya tuma da su. Da ya tuma da su, dama Allah ya ba wa'ansu mala'iku kuma order. Ya ba Maliku a order mai duwatsu wuta. Free, ba kuɗi. Kowa za a bashi musawwamatan inda rabbi. Me za yi? Aka ce ku jejjefe su da shi. Shi yasa da Jibril ya kai su ya ce ga suna kana je am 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 am, she kuma ya juya da su. Malam haka kuma ya sheko da su fab ya kifa su kasa. Malam ai dama sun juya, an ce su yi gaba suka yi baya, she su maka juya su. Aka gama da su duka baki ɗaya. Shi sa mala'iku yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma mu ni da kai in an ce kaza ai wallahi wasu malama sun ce kaza, in an ce kaza ai ce ba kai kaza ma kai kai kaza, in an ce kaza ma ba kai kaza, dukkan mu ba wanda bai samu Allah ko babu? Kai kan mu tawara mushrikai ma mu da muke zaune nan, wanda yanzu haka kai bari ma faɗi wani abu. Wanda ya san yau tun da safe bai yi wani abin da ya taba Allah bai daga hannu. In na faɗi da yawa ma yayi yawa. Na ka ji shiru ko? In na ce jiya da gata wannan da yawa. Na ga shi ka ji shiru. Wai wani ya daga hannu, kun shan shababu Ahlus sunna, wani ya daga hannu. A zai yi bai fahimci abin sosai ba ne. Kun gane ko? Anya ma ka yi ma wani dariya laifi ne. Ka gane ko? Aha, laifi ne. Anya yanzu aka kai ma wani dariya, ko ka duba wani ka ce duba wani goshin shi. Ko haka? Ko ka ji ana gulma ka je irin Facebook ana gulma ka je, ko da safen ga kana duwan TikTok shi ka ga kana kallo ana ga duwawu. Eh don yanzu TikTok duwawu ne zalla. She kana yi kana cancel, kana yi kana cancel, in ba ka ba she duwawu ya ta. In ka ga yana zuwa maka kana yawan kallo kenan. Ko ba ka? To shi ma laifi ne ko ba laifi ba? She ne ya ce mun malam so guda na duba. Allahu akbar. Akwai wani almajirin malam Nuriya, mu bakin Sheikh Tawfik mun ji magana ne. Wai malam na musu magana ya ce manzo Allah ya ce duban farko naka ne.
Bi ma'ana in kaga abu da bai dace ba, kaga mace ta yi kyau ko ga ta nan tana wucewa tana kwasam kwasam kwasam, shaida ta wuce, idon ka ya buga na farko ba laifi ba ne.
Allahu Akbar.
An yafe maka wannan. Amma Allahu akbar. Amma bayan duwawun ya wuce ka gani, abin da ake so ne kai a'udhu billahi shaitanir rajim, ko ba ka ba? To na farkon nan shi ba kamun ka da shi, amma na biyun nan fa akwai laifi ko ba laifi? To she kun san na gaya muku mutane akwai dabara. She daga hannun shi ce malam na da tambaya. Shi malam ya tambaya, ya ce malam na ji ka ce in aka yi guda ba laifi ba ne. She ya ce eh. She ce to malam in na yi babba guda kamar misali kamar na yi haka. Allahu akbar. Da Allah ba dabara kenan ba. To malaika bai wanga dabara, bai tunanin wanga dabara sam. عليها ملائكة غلاظ شداد، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ba su saba ma Allah abin da Allah ya sa su, wanda ya sa su kuma aikata suke yi. An ce mai je kashe jariri, ce Allah jariri kuma a bai tambaya kan ai ya fi da jariri. An ce kare wuyan kashe kare wuyan, bai tambaya Allah kare wuya ne ya kara ya kara. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya aka yi haka, Allah ya yi su haka nan, Allah ya yi su haka nan. Allahu akbar. Akwai sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, wanda da ya burge ni ƙwarai wani ya daga hannu ya ce malam ni na roki wannan sadaka. Aikin da muka yi nan masallaci wurin mata ta wanga ɓangaren, kun ga baya nan ga tun daga nan haka ko kun ga filan ga har nan har wurin masallacin ga mun yi duka mun kare. Yanzu abin da ya saura ne tun daga nan ko Malam Latif, tun daga nan har can. To abin da ya saura mun yi tasin nan ƙofa da Musa. Muna da dakuna guda biyu wurin sallan matan nan. Akwai nan ga kasa ƙofa ne na masallaci na wurin mata, akwai kuma ƙofa guda kuma nan. In ba mu sa kofan ba babban problem ne, ba barnan wasa za yi ba. In ba mu sa kofan nan ba, kai wata rana barin ya muku rabu ya faru. Na taba ina nan fa, nan ga kasan gafa, wani ya bushi iska an kore shi ɗakin shi, ya buɗe ya shiga shi da matar shi suna kwana wurin. Kuma abin da yasa abin bai dame ni ba, kaga har wani ya ji jiki, ya ji jiki, bai ji tsoron Darul Hadis ba, an kore shi ya zo makaranta ya buɗe wurin sallan mata yana kwana. Ka san lalle akwai tausayi ko ba tausayi? Kana ji wani masallaci yayi wannan? Wato ku Darul Hadis kuna da tausayi fiye da kuke tunani wallahi. Ba ku gajiya da mutane sam. To sannan daga baya ina jin wani ma ya biyo ni ya ce malam in muka zo sallan asuba fa muna ganin na mace na fitowa cikin masallaci. Nace eh? Da na bincika ashe wani bawan Allah ne ya shiga cikin mummunan hali, an kore shi wurin kwana, bai gaya min komai ba, ya zo ya buɗe wurin ya share ya shiga da shi da matan shi suna kwana. Allah in ba Darul Hadis ba na za ka yi wannan. Ina jin wani da kwamitin masallacin sun tuyi maganin shi. Ke sa mu ba mu da kwamiti nan, ba wani kwamiti, mu nono kwamitin mu don kwamitin masallaci. Barin aje maganar su wata rana daban. Wallahi in kana wasa she sun gwada maka yi tafsiri da za ka yi. Wallahi yana da wahala, ban ce kowane lokaci ba, yana da wahala ba su rusa masallaci ba. Kuma ba nan ba, hatta America kwamiti na rusa masallaci. Shi wani ya bushi suka fito aikin shi dai zai gwada liman yau kutuban nan ba mu gane ba. Kaga da akwai kwamitin masallaci jiya maganar salatul fatiha ga shi an ce min kan yi.
Wane mutum?
Ta amma ina neman wanda zai gaya min wannan. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai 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 wai.
Na ranse da Allah da ya halice ni, ko mata na ta yi wasa da ni kanwa in ban ba ta saki uku ba. Wallahi, wallahi, wallahi al'azim. Kuma na san mu sunna ba mu da saki uku, guda ɗaya biyu, amma na mata guda in jira gare wa in kara mata, in kara mata, in saname ta kawai in ci gaba da. Assalamu alaikum Anas, lafiya yau zan je batun wallahi mutanen nan ce ke je gidanku. Wallahi ba wasan ke ba, wallahi. Wallahi ni iyali na ta taba ta ce Anas kaga kana so a zaman lafiya da kai wazin ka ba shiga ciki. Nace kin gane. Kin gane. Kin gane. Ta ce wace kaga kai, nace a kin gane. Eh kin gane. Wallahi wallahi hatta mana da an zo an ga mata batun wazi ta ce he batun wazin Anas ban so ku shiga ciki. Amma ka zo ka ce min Anas ga aya kaza yanda ka ja shi nan ko na ga fassaran ai kuskure, wallahi sai na zo na gyara shi. Wallahi babu wani ba tun mata kowa ko yanzu haka kaga wani abu ka gaya min na gyara. Shekaran jiya ma wani ya kira ni ya ce malam ina kallon wani abu lokacin cikin kamera akwai wani kuskure. She na ce wani irin kuskure ne? She ce malam na lura kamar da ku yi ruku'u ina in kai kabbaran nan yan bayan ka na zuwa sannan kai ka je. She na ce kuskure ne mun gyara. Jimma ga shi muka gyara. Ba wani laifi ba komai ciki. Yanzu ba mun ba ya kuɓutar da mu ko bai kuɓutar da mu ba? Ya kuɓutar da mu. Amma shi ka ce kama wallahi yan tijaniyan nan batun Shehu tijanin nan a shan kara ka wallahi wallahi shan kara ka. To mu zo baya. Sadakatun jariya wurin nan mun gyara ba ƙofa da nan ga kofan 2000, wanga kofan kuma 3000. Ba mu san na takin nan. Mun je mun tambayi wani bawan Allah Shu'aibu nan ga ya ce malam zan muku na ƙarfe domin nan takin nan wani ya balle nan ya ce da shi gida. Wallahi ƙofar masallaci da muka sai fofa wani ya balle ya kai gida. Da na yi fushi amma mun yafe maka. Wallahi mun yafe. Mu ma Allah yafe muna. Irin wanga mun yafe. Amma ka zo ka ce salatul fati na daidai Qur'ani su 6000. A malam ka ce aniyanka wallahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Rokonku da nike yi ne ku bar mu sai ƙofar nan Musa sarkatun jariya. Wa dai sai wannan ƙofar nan 3000 ga guda 3000 ga wanga 2000 duka an zo an manna muna ne. Wanga an zo an manna muna ba mu biya ba. Wanga kuma shi ma haka nan da zuwa sa ga 3 ba nan ba yana kasa, yana kasa, yana down below. Da mun sa ƙofar shauri yayi kyau magana ya kare mun gama wurin sallan mata. Allahu akbar. Sadaqatun jariya. Allahu ga wani ya bani to Allahu akbar. Allahu akbar. Ga wani ya ba mu 600 Ghana cedis. Ku kabbara ma Allah. Allahu akbar. Wanda suke kallon mu in kana America ne in ka ba mu $300 mun sai ƙofar nan. Sannan wanda kuma ya ba mu 200 kuma mun sai wanga ƙofar. Kun ga irin wanga aikin nan da an sai ƙofar an manna gidan Allah kullum kullum ran da za ana sa ƙofar, ana sa ƙofar mala'iku na zana maka lada. Wallahi da mun zo mun manna ƙofar mala'iku na zana maka ladan, ana zana maka ladan, ana zana maka ladan. Kai an amfani da shi an kulle ba kulle ba yana wurin nan ana zana maka lada. Sannan gabanin zana ladan fa manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina ma Allah masallaci, bi ma'ana ya taimaka cikin ginin masallaci, shi ma za a gina mai gida a cikin gidan aljanna. To tun nan duniya Allah zai linka maka, zai baka, bayan ya baka ya kare, sannan kuma ya gina maka gida cikin gidan aljanna. Shi sa ina neman mutum guda, kofan ga mutum guda kunun ka zama, ya zama ƙofar nan naka ne, ba shi ma mun taru da yawa ba. Amma ga wani ya riga ka ya ba da 600, ya ba da 600 Ghana cedis. Shi yasa ina roƙon ku Ahlus sunna wal jama'a, in wani bai daga hannu yayi ba, mu da kanmu ga mu nan cikin masallaci, na san mun fi goma nan ko? Ko mun fi goma ba? Mun fi goma. To kowa ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina son ni da ku duka mu taru mu ƙofa. Kun gane mu taru mu ƙofa? Mu taru mu ƙofa, mu nuna mu kofan ƙarfi. Wai ce ga 1 cedi, wai ce ga 5 cedi, wai ce ga 10 cedi. Shi yasa zan ta jan aya, ina jan aya, ni ina jan aya, ku kuna kawo kuɗi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. Don Allah kowa ya sa aljihu, in kuma akwai wanda ke da ƙarfi ke da iko, don Allah ce ga kashe Anas kofan wurin masallaci na wurin matan nan ni na doki nauyinsa. Allahu akbar. Wa zai bar mu yi kuwa masallaci irin wanda manzo Allah zamanin Uthman, zamanin manzo Allah da Uthman ya ce ya Rasulullah alayya mi'atu ba'irin bi ahlasiha wa aktabiha fi sabilillah. Ya bayar, manzo Allah ce man yujahhizu jaysh al-usra falahu al-janna. Ya kuma ce alayya mi'atu ba'ir bi ahlasiha wa aktabiha fi sabili. Haka ake takabbara cikin masallaci saboda mutum guda. Allahu akbar, Allahu akbar. Wani bawan Allah ya daga hannu daga baya. To Allahu akbar. Wani bawan Allah ya daga hannu ya ce shi ya sai ƙofa. To ba ku kabara ne ka. Ake ka kawo kuɗi ba. To Allah, o baka ji kofan ba. Amma kana da gaskiya, ya ce bai ji kofan ba ko. Masha Allah. To sannan kuma ga wannan kuma ga na 2000 kuma baya. Na 3000 da aka sai ko dai ka sai duka ma. A Ahlus sunna wal jama'a izalatul bid'a kenan wa iqamatus sunna. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya saka cikin mizani. Ba Allah ku taimaka. Sannan tasin nan za mu fara kuma daga nan mu zo can, an ce mu fara daga can mu gangaro, mu ƙawata masallaci, mu mutu mu je mu shiga kabari. Ya kuka gani? Mu gyara masallaci mu mutu kawai mu je mu shiga kabari. Magana ya kare, kawai mutu bar matan shi da yara. Kawai ka je ka fita cikin fitinan, ka fita cikin bala'in kumashi. Garin da wai suna nema a zo a yi debating wani magana ko yana daidai da Kur'ani ko ba shi daidai. Tabban lakum, tir tir tir. Saboda Allah wannan bai kai Allah ya wushi da mu ba. Shi yasa zango kuke ganin ba gida bai tashi sabo. Shi an shekara 50 sannan a gyara guda, a yi 20 years sannan a gyara guda. Lafiya Kur'ani ma ba ku yasa da mutuncin shi ba. Anas na kake na Kur'ani na ubana ne, Kur'ani na ubana ne, Kur'ani nawa ne? Na Allah ne. Tunda na Allah ne nawa kenan? Da ubana da ubanka da ubanku da ubanninku duka suna ciki. Sai san wani ya taba Kur'ani shani na zo, shani na fito, shi Ahlus sunna sun fito, shi malum Ahlus sunna sun fito. Kaga inda ran malum Ahlus sunna ya bata, kowa na taraddi shi, samari kowa na taraddi shi, yan Tijaniya na dariya. Jiya ma da ake ta jan ayoyin gafa suna cewa ba wani magana ciki ba. Kai wato kurinin kuma inda kai kenan. Wallahi ba ku da hankali, ba ku da hankali. In kuma kun yadda kuna da hankali, shi ne ku arna ne. Malam Umar, ja mu je.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Na'am.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Na'am.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Ikon Allah.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Rabi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر.